Kallon mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan shirin namu, shirin Duniyan Soyayya, wanda muke kawo muku shi a kowane mako mako. Maudu'in mu na yau, za mu tattauna akan maza wanda suke dukan mata, wato iyalansu. Ba wai maganan wai soyayya ba, wannan matan aure wanda mazajen suke dukan su. Ina tare da babban bako na Ibrahim Gwamna, zai gabatar da kanshi. Ibrahim.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Masha Allah, Sannu da zuwa.
Masha Allah.
Yau ga ka Tozali.
Alhamdulillah, an same ku lafiya?
Wallahi alhamdulillah.
To masha Allah.
Ta masu kallon mu, kuna jin mu muna tattauna da ni da babban bako na Ibrahim Gwamna. Za mu ci gaba daga inda muka tsaya akan maza masu dukan mata.
Na'am.
Shin Ibrahim, menene aure shi da kansa?
Na'am. To aure dai yana ɗaya daga cikin rukuni na ibada a addinance, wanda kuma yana ɗaya daga cikin amana da Allah ya ɗaura ma kowane namiji, ko ba gaskiya ba. Shi aure wani abu ne, ibada ne. Aure yana daga cikin amana da Allah yake ɗaura ma maza. Saboda Allah ya ce duk wanda ya ɗauki 'yar shi ya mika ma, to kaman Allah ne ya zama garantonka aka baka wannan. Saboda yau in dai har za waye gari ka yi soyayya da mace, ku haɗu, Allah ya haɗa ku, ku yi soyayya, ku zo ta aure ka, ta sake da kai, ku haihu da ita har a samu yara, jikoki. To ai wani abu ne da shi sa Manzon Allah ya ce ku haifu da yawa saboda in yi alfahari da ku.
Haka.
Ko ba gaskiya ba. To yana ɗaya daga cikin manyan amana da Allah ya saya ma kowane namiji a matsayin garanto yau aure. To amma akwai wanda kuma su ba su ɗauke shi a haka ba. Me yasa na ce ba su ɗauke shi a haka ba? Wasu suna aure ne for pleasure. To shi sa da yawa.
Maybe kenan kana nufin idan yana sha'awan mace sai ya aure ta.
Na'am. Na'am. Na'am.
Idan ya aure ta, idan ya je gama biyan bukatan shi, wato astagfirullah wa atubu ilaik, masu kallon mu, kada ku ce na muku bincike sosai.
Sai
In ya gama ɓata rayuwanta kenan, ya lalata mata rayuwa, ta aifu, shi kenan ya gama more ta misali, sai ya dumping ɗinta.
Na'am. Na'am.
Haka ne kake nufi?
Eh, abin da nake nufi shine kin san wasu mazan kamar da kika faɗa suna auren sha'awa. Wani kuma a'a, bai ɗauke shi a matsayin rukuni na ibada ba. Amma duk wanda zai aure ya ɗauke shi cewa wannan ibada ne, to ina kyautata zaton bai sha wahala ba, saboda ita mace dama haka Allah ya yi ta. 'Yar lallaɓawa ne, ko ba gaskiya ba. Duk da ka lallaɓa ta, ka sanya ake zama da su, to ba za ka sha wahala ba wurin zamantakewa da su. Inda kai ma Allah ya ɗaura maka nauyi cewa kai ne mai gida, yau in ka ja layi kar wanda ya sallaka, to kai ma ya kamata ka duba cewa a'a, waccan nan matanka ne, ita ma tana da wani hakki mai girma a kanka.
Wanda dole kai ma za ka bi.
Wanda kai ma dole za ka bi.
Haka.
Akwai ran da sai a waye gari ka bi ra'ayinta, ran da kuma ka ce a'a, yau ga abin da ake so kake so a yi a gidanka, sai a biye maka tunda kai ne mai gida. Amma kar ka ɗauke shi for granted, ka ce abin da zai zama ma ɗabi'a da kullum sai ka yi haka. Kina fahimta?
Ina ganewa. To kana sane cewa da wasu daga cikin maza, ko in ce wasu daga cikin mu mata, ko kuma in ce wasu daga cikin mu iyaye, aure ibada ne, addini ne.
Na'am. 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 Na'am.
Allah ya zagaye shi da abin da rai baya so, tunda dai samun aljanna ka san yana da wahala.
Sosai.
Allah ne ya ce namiji idan ya auri mace ya yi ta dukanta, ya mai da ita kamar baiwar shi, ya azabtar da ita, ya kuntata mata, kuma ya amsa sunan shi namiji.
Na'am.
Wani irin namiji ne wannan?
Wannan ba daidai ba ne, wannan ba ma addini ba ne. Ko ba gaskiya ba. Ai ko Manzon Allah ya ce ba ka ji kunya yau ka buge matanka ba cikin dare, kuma ka zo ka lalube ta kana neman wani buƙata ta biya ma buƙata, ba ka ji kunyan yin haka ba. Ai dukan mace ba tarbiyya ba ne na musulunci, ba ɗabi'a ba ne namiji na gari.
Haka. Haka.
Ko ba gaskiya ba. Amma kin san wasu matan ne, ko zan ce wasu mazan ne, ko ya suka hasala ransu ya ɓaci, to ba sa iya controlling fushinsu. Sai ga wani sai ya kai hannun, amma ai Manzon Allah ya riga ba mu sirri wanda duk inda ranka ya ɓace ko mace ta ɓata ma rai, Ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ko kuma ka fita ka bar mata gida.
To yanzu kenan kana so ka ce min wasu daga cikin maza idan ransu ya ɓace suka hasala, misali idan matansu ta ɓata musu rai, in suka kasa riƙewa sai kawai su wanka mata mari su fara dukanta.
Na'am. Eh.
Haka ne kenan?
Eh, wasu mazan haka ne. Wani ran shi na ɓaci, in ba ya kai hannun nan ba sai ya ji ai sai ya kai hannun kuma sai ya zo yana rarrashin ta, ce ke haƙuri. Kin san kuma mata, they have a very fragile mind. Suna da saurin haƙuri. Magana ɗaya biyu zaka ba su sai ga sun haƙura ko sun yafi. Suna da saurin yafiya kuma suna da zuciya mai taushi. Kina fahimta? Abin da ke faruwa shine ai duk namiji da zai fahimci zamantakewa na aure, in ka fara ɗauko gidan Manzon Allah to alhamdulillah, sai ga komai ka same shi da sauƙi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kina fahimta? Yau in ta ɓata maka rai, in dai har kai ka cika namiji, ka san ya kamata ce kana da hanyoyi da yawa da za ka shanye wannan fushin.
Tun da kai ne babba.
Alhamdulillah, sai ka bari ta dawo cikin hayyacinta, ana zaune lafiya ma, sai ka ce wace kaza, kin ga ranan kin man kaza, kin man kaza, kin man kaza, ba daidai ba ne. Yau ni a matsayina na namiji na ce zan hasala in yi maki wani abin da duk za mu zo ne mu yi abin da bai dace ba, sai mu zo mu daina kallon juna da mutunci. Kina fahimta ai?
Ina fahimta.
To.
Shin kana ganin rashin sanin darajar ya mace ne yasa wasu daga cikin maza ke dukanta?
Na'am. Ba Na'am, ba haka ba ne.
Dukansu. Rashin sanin darajar ya mace ne, ko kuma ba su da tarbiyya ne, ko kuma gidansu ne suka koya musu wannan tarbiyyan, idan suka auri matarsu, idan ta ɓata musu rai ko ta wani fuska, kawai su dake ta?
To alhamdulillah, kin ga
Ko kuma ƙabilu ne masu yin wannan abubuwan?
Na'am, ba maganan kabilanci a cikin wannan tafiyan. Me yasa nace ba maganan kabilanci? Saboda su wasu mazan sun taso ne sun ga haka iyayensu maza suke yi ma iyayensu mata. Wasu kuma kawai mugun hali ne da suka taso da shi. Wasu kuma a'a, za a zauna ne a majalisa a ce aini ba a man kaza, ba a man kaza, kuma ba daidai ba ne. Kina fahimta? Yau ba za ka ce a'a duka a saboda sun ga cewa a'a ana dan ana yi ma iyayensu mata ba ne. A'a, wani ɗabi'a ne kawai zai taso da wannan mugun ɗabi'an. Kina fahimta ai? Wani zai taso ne ai Wani zai taso haka ne kawai shi, a'a, duk wanda ya zo na da shi sai ya ha'ince shi.
Kawai shi azzalumi ne. Baya da
Ba ma a ce kaman iyalinsa, kuma ba wanda ya fi dacewa a addinance a ce ka kyautata mashi kaman iyalanka. Kina fahimta? Yau addu'ansu fa ba shamaki a wurin uban. Kin ga addu'an iyaye mata, iyayenka ma da ma iyalanka, to Allah na gaggawan biya buƙata cikin ikon Allah. To yau duk da ka kyautata masu, ba sai ka ce su maka addu'a ba.
Haka, yanzu ba gashi ba?
Na'am.
Kamar yanzu daga zuwan kan nan da muka zo zamu yi wannan program, sai yaban matanka kake yi.
Alhamdulillah.
Tun da ka shigo kana cewa matana, matana, matana ce. Gaskiyanka ne, bawan Allah.
Alhamdulillah.
Tunda tana faranta maka rai, wa zaka gani?
To kin ga ni bari in baki misali da ni gidana. Zan iya ce maki a duniya dai ba wanda nake so kamar mahaifiyata. To na biyu shine zan iya ce maki matana da 'ya'yana. Kina fahimta? Yau duk magidanci da ya cika magidanci, a gidanka ya kamata a ce an fara baka, an fara yabanka cikakken yabo kafin a ce yau. Amma akwai wasu mazan za ga suna dariya da mutane a waje, amma in suka je gida su boss ne.
Bosawa ne.
Kuma ba daidai ba ne ba wannan, ba Ba musulunci ba ne ba, haka addini ya koyar ba.
Dace ba. Maka.
Alhamdulillah. Kin ga yanzu ni matana, duk da aka ce mun samu saɓani, to da wuya mu yi kyakkyawan awa guda ba mu shirya ba. Misa? Saboda akalla na san wace ce na aura, ta san wane ne ta aura. Shi sa addini ya ce yau kafin ka yi aure, ka je a yi ma bincike, kuma ka tabbatar da cewa uwar 'ya'yanka nan fa ka sake ka dirje, ka tabbatar da abu ne da in kai kuskure wurin zaɓen uwa, ko mace ta yi kuskure wurin zaɓen uban 'ya'ya, to kafin a gyara fa abin ya lalace, ya kai wani level tukuna.
Haka ne.
Kina fahimta ai?
To masu kallon mu, kamar yadda kuke ji, muna tattauna da ni da babban bako na Ibrahim Gwamna, yana ba mu albarkacin bakin shi ta fannin addini, ta fannin zamani. To ka sani cewa idan ka tsinci kanka a matsayinka namiji wanda kake dukan mace, To ka daina kiran sunanka namiji. Ka yi ƙoƙari ka ɗan samu 'yar zaninka da 'yar abin 'yar ƙallabinka ka fara ɗaurawa. Saboda maza da suka amsa sunayensu maza number one ba sa dukan mace. Namijin da ya amsa sunan shi namiji ko ashar baya yi. Namijin da ya amsa sunan shi namiji ko ihu baya ɗaga muryan shi akan matarsa. Dalili a nan shine matar shi ba maƙiyar shi bace, in ba ta son shi ba ta aure ka ba. To, dukan da za ka yi wa 'yar mutane, Allah bai ce ka dake ta ba. Amana aka baka. Idan har an baka amana, haka kake riƙe amana? Sannan ka sani cewa amana shi kuma hukuncin shi a gurin Allah ya yake. Ke kuma idan kika tashi, ya duke ki, ya zagi ma'aifanki, ya ci mutuncinki, gobe kuma kuna tare. Duk da na san mu mata muna da rauni. Dole sai kin nuna wa mijinki kuskuren shi ya gyara saboda a yi zaman lafiya. Idan ta bata maka rai, wannan duke-duken da kake mata zubar da mutuncinka kake yi, wanda idan ka fita a cikin anguwa baka da daraja, baka da mutunci, kuma idan ka tashi sai ka amsa sunanka namiji. Idan ta maka laifi, ka neme ta ku zauna. Wance, kin yi kaza kaza, bana so. Ki yi ƙoƙari ki yi adjusting. Za ta ce maka to ba komai mai gida, na ji. A hankali, magana mai daɗi yake cire maciji daga cikin ramin shi, yake sauke arne daga kan dutse. Idan ka samu kanka kana dukan mace, ka ji tsoron Allah, ka daina taɓa 'yar mutane. Dan an ce wa mata su je su yi aure gidan haƙuri ne, bai zama wajen da za a yi ta dukan 'yar mutane ba. Kash, wasu daga cikin iyaye, idan 'yarsu ta tsinci kanta a cikin wannan yanayin, idan ta zo gida sai a ce ki koma, ki koma, ki je ki zauna a ɗakin ki. Ba zai yiwu ba. Babu inda addininka inda ya ce ka daki mace. Babu. Ba daidai ba ne. Idan ka tsinci kanka kana yin haka, ka yi ƙoƙari ka rage, ka ji tsoron Allah, kai ma kana da 'ya'ya, ka san duk abin da ka yi zai dawo kanka. Wata rana idan an yi ma 'ya'yanka, kai ma ba za ka so ba. Kada ka yi ma 'yar mutane. To masu kallon mu, za mu je hutun ƙaramin lokaci, idan muka dawo za mu ci gaba insha Allah.
Eddie Music Studio.
Bravo Master.
Ciza danina ya tara hanina, wanda nake so nake jinsa cikin raina. Na baka guri zauna, saurari kalamaina masu fitowa daga allo, allon zucina. Ka daɗe kana burge ni, shi yasa ka kama ni. Gashi na kamu, kullum batunka a bakina. Ciza danina, ciza danina. Kai ka gyara ni, kai ka saita ni, kai ka canja ni, ciza danina. Kai ka nuna ni, aka gane ni, har ake ji babu yani, ciza danina. Na gode, na gode, na gode, na gode, na gode, na gode maka, ciza danina. Na rayu da soyayyar ka ne a cikin raina. Ina jin daɗin faɗin hakan daga bakina. Komai zan maka ne, na maka ne da san raina. Har soyayyar ka ma ina yin ta ne da ƙarfina. Shi yasa nake jin ka ne kamar raina. Ko ciwo kake ina ji a cikin jikina.
Barkamu da dawowa. Idan yanzu kuke kunna akwatin talabijin ɗinku, muna cikin wannan shirin namu na Duniyar Soyayya. Maudu'inmu na yau, muna tattaunawa akan wasu daga cikin maza wanda suke dukan mata. Idan ka tsinci kanka a wannan, ka zauna guri ɗaya, ka zura mana ido, ka kalle mu. Idan kin tsinci kanki mijinki yana dukanki, ki zauna ki saurara saboda ki ilimantu, saboda gobe kar a duke ki, saboda bai dace ba. Ina tare da babban bakona, kamar yadda kuka sani, Ibrahim Gwamna.
Na'am.
Yawwa. Shin Ibrahim, yana kawo raini tsakanin namiji da mace idan ya zama yana dukanta?
Na'am. Ai wani abin in kika ce reni ma, ai kin kira shi da suna kaɗan, saboda ai zai zo at a point za ta daina ganin ka da kima.
Haka.
Ko ba gaskiya ba? Yau in kuna da 'ya'ya, 'ya'yanka za su daina ganin ka da mutunci saboda kana dukan masu uwa.
Haka.
Kuma yau ba za ka so fa a ce yau kai 'yarka ko ƙanwanka ko mahaifiyarka ko wata naka a ce yau ka zo ka tsince ta tana cikin irin wannan halin ba.
Haka.
Ko ba gaskiya ba? To kuma duk abin da baka so a yi maka, to kai ma ka yi ƙoƙari ka yi iyayenka ka tabbatar cewa ba ka yi ma wani ba, ka kiyaye. Ko ba gaskiya ba? Yau duk namijin da ke ɗaukan hannunsa ko ya ɗauki wani abu ya buge mace, ba na tunani ai shi ba sai an ce a wannan za ta tana kallon ka da mutunci. Ai ba sai an gaya maka ba, kai ka riga ka san cewa kiman da take ganin ka da shi kaɗan ne.
Haka.
Ko ba gaskiya ba? Saboda ba hali ba ne ba. Yau a kowane addini, ba addinin Musulunci ba, addinin da ya ce ka ɗauki hannu ka yi ta dukan mace. Ko ba gaskiya? Bare mu muna da addini, muna da aƙida, muna da shari'a, wanda aka ce zamantakewan auren nan an riga an koyar da mu.
Haka. Haka.
Fiyayyen halitta ya koyar da mu ya ake zamantakewan aure.
Daki daki.
Ya koya mana shi step by step, step by step.
Haka.
So abu na ƙarshe da ya kulle da shi kawai shine ibada ne. In ka ɗauke shi ibada, to ba za ka sha wahala ba.
Akwai wani wanda ji labari.
Na'am.
Baya ashar.
Na'am.
Mazan da suka ansa sunansu maza kenan.
Na'am.
Baya ashar.
Na'am.
Ko ƙaniyarka baya faɗa. Idan mace ta mishi laifi, laifi, babban laifi, zai zo ya nuna fushin shi, zai ɓata rai, ya nuna ya yi fushi.
Na'am. Na'am.
Sai ya ce idan mace ta yi laifi, ba dukanta ake ba.
Na'am. Na'am.
Idan ta ɓata maka rai sosai, sai ka ɗauki bakin binjimanka, sai ka ɗan riƙe, sai ka mata cat cat cat. Ko ka san wannan?
Ai to ai yanzu abin da wasu suna ɗaukan wannan sai ai addini ma ya ce an taima laifi ka, ai babu wannan. Ai yanzu a zamanin nan wanda zai ɗan ɗauki bakin zani ko ya ce zai ma mace duka, ai sai dai na soyayya ne. Ke ma kin san ya maki irin wannan, ya maki dukan soyayya ne.
Ai baka sani ba, Ibrahim.
Na'am.
Akwai mazan da suke dukan mace, su kakkarya mata kafa, su kukkumbura mata fuska, su faffasa mata baki, su mata ligi-ligi, na ce maka, su walakanta ta, kuma an jima sai su zagayo su zo suna bata haƙuri.
Na'am. Na'am. Na'am.
A gaskiya duk namijin da ya tsinci kanshi yana haka, to ka tabbata baka da addini, baka da addini, baka da ilimin zamani.
Na'am.
Ilimin zamani a ina ya fito? A addini ya fito, a Alkur'ani ilimin zamani ya fito.
Na'am. Na'am.
Sai ka bar wasu su ɗauki ɗabi'an da ya kamata kai ka ɗauka? To ka sani, idan kana zaluntar 'yar mutane, to kai ma zai zo kanka.
Na'am. Na'am.
Ke kuma idan ya duke ki, yauwa, number one, ki fara haɗa shi da Allah. Ki je ki ta sallan dare, ki ce Allah ya saka miki. Karki fa. Yauwa, ki gaya mishi, ki ce mishi, "Baban Salma, ina so za mu yi magana da kai." In ya zo ya zauna, "Me nake maka kake duka na?
Na'am.
Idan ina maka laifi, ka gaya min sai in gyara. Ni masoyiyarka ce, ina son ka, na aure ka, kana so na, ka aure ni. Me yasa zaka na duka na?" If he is toxic, kin riga da kin san shi mutum ne mai hali haka, wani halin mutanen banza.
Na'am.
To a gaskiya ya kamata ki nemi iyaye ki saka a ciki a muku iyaka. Wata rana zai iya kashe ki. Maza suna kashe mata, mata suna kashe maza.
Sosai.
Yanzu misali, idan ya ture ki, yana ture ki kin mutu, ko kuma kika yi fushi yana dukan ki sai kika ture shi ya mutu, ba za a bar ki ba.
Na'am. Sosai.
Life imprisonment. Shikenan, kin zo alakoro, za ki tafi alakoro. A yi ƙoƙari a yi hattara.
To, alhamdulillah. Kamar da kika faɗa, kika ce wasu matan ko su yi sallan dare ko wani abu makamancin haka. Wasu matan su ma fa karki manta, su ma barin dawo ɓangaren matan, su ma ba sa so a zauna lafiya.
Eh, su ma ba su da kirki ai.
Ko ba gaskiya ba? Akwai wasu matan da yaren kawai da suke fahimta kenan namiji ya sa hannu a kansu.
Haka.
Amma kuma ba ɗabi'a ba ne, ba addini ba ne ba. Amma wasu matan wallahi yaren da kawai suke fahimta kenan, su ga namiji in dai suka yi mai wannan ɗanyen kan bai sa hannu a jikinsu ba, to za su iya kwana kusan asuba ma su yi ta mita.
To ai baka sani ba.
Na'am.
Lokacin da muke yara.
Na'am.
Shikenan, zan iya tunawa akwai wani miji zai ta dukan matar.
Na'am.
Zai ta dukan ta, ta yi ta ihu, a zo a raba su.
Na'am.
Ban gani ba.
Na'am.
Na gani. Ban shaida ba, na shaida.
Na'am.
Matar shi ce, haka aka ce. Allahu ya alamun. Ashe ba matar shi ba ne ba ma. Zaman daduro suke.
An zo an fahimta cewa ba matan shi ba ne ba.
Yayi ta dukanta.
Na'am.
Ya ja ta a ƙasa. Ta yi ta ihu, wayyo, wayyo, wayyo. Kuma wai ta zauna da shi. Kuma ina tabbatar maka, idan ta tashi, idan yana dukanta, dambe suke yi.
Na'am. Sosai.
Ta cire riganta ta tsaya su yi dambe har tsirara za su yi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Mutane su taru su yi ta faɗa, su yi ta faɗa, su yi ta faɗa.
Ana raba su.
Wai dan Allah dan ana an raba ko kuma an jima wai a gan ku tare. Dan Allah ba mahaukata ba wannan?
To ai shi kin ga shi san ki wasu ma yanzu kin ga ire-iren wayannan da za ku fito cikin bainin jama'a a idon duniya kuna irin wannan faɗan, kuna irin wannan kulli kullin, sannan a dawo gobe a gan ku tare. Ai kin ga ku ai wani abu ne da sun riga sun tarbiyantar da kansu da haka.
Haka.
Kina fahimta? In dai saurayi da budurwa ba ya aure ba za su zo su yi irin wannan faɗan, su yi ma kansu wannan tonan sililin. To in aka yi aure me zai faru?
Haka.
Kina fahimta? Na san mutane da yawa wanda zan iya ce musu kiko kin ga matansu Allah ya ba su mata na gari, alhamdulillah, ni dai a nawa fahimtan. Amma wallahi abu kaɗan sun riga sun kai mace hannu, kuma ba daidai ba ne.
Gaskiya ba zan ɓoye maka ba.
Na'am.
Kowa da yadda Allah ya yi shi, individual differences. Mijina idan ya zama yana ashar, yana maganan batsa, ya ɗaga min murya.
Na'am. Na'am.
Gaskiya ba zan iya zama da namiji irin haka ba. Allah ne mai yin komai.
Na'am.
Aure lokaci ne. Ban san ko hakan ba ne yasa, Allahu ya alamu.
Na'am.
Balantana a ce namiji ya ɗauki hannun shi ya dake ni, a gaskiya.
Na'am.
Addini ni na san bai ce namiji ya dake ni ba. To tun da na san addini bai ce namiji ya dake ni ba, ina masa biyayya, ina masa duk abin da Allah ya umarce ni in mishi.
Na'am.
Kuma shi ma abin da Allah ya umarce shi ya min, baya min ya tashi ya dake ni.
Na'am.
Ina tabbatar maka, Ibrahim Gwamna, aure ya ƙare.
Na'am. To ai baki sani ba. Kin san wasu matan wasu matan in karki gaggawan cewa haka.
Duk sanda nake mishi aure ya ƙare.
Me yasa nace karki gaggawan cewa haka?
Haka.
Zai iya yiwuwa ki ga Allah ya jarabce ki da san shi a duk duniya, kina ganin kaman kowanne namiji ba namiji ba ne kawai in ba shi ba. Kina fahimta? Na san cewa a'a ba ɗabi'u masu kyau ba ne, amma in Allah ya zo ya jarabce ki da san shi, sai ga cewa duk abin da zai yi yana da kalamai da zai zo ya samu ya karya maki zuciya. Ai duk man namijin da yake ɗauka hannu ya buge mace, cikin kaso 100, a cikin 100% sai kin samu 95% suna yin haka da minti kaɗan za su fara regretting. Wani ko ya je ya kira makotansa ya ce ku zo da Allah ku taya na rarrashinta, wani kuma ko ya zo ya suguna ya ce dan Allah dan Annabi ki yi haƙuri, sherin shedan ne, wanda kuma bai hana gobe yi haka ba. Ai da yawa in suka yi haka suna zuwa su zo su yi da sun sani, saboda ai shedan ne yake tunzura ka. To a lokacin da ya tunzura ka, abu ɗayan cikin biyu ne: ko ka tashi ka je ka yi alwala ka yi sallah, ko ka fita ka bar mata gida. Kan ka dawo cikin ikon Allah, Allah sai ya sa ma cewa ka riga ka hankalinka ya dawo cikin hayyacinka. Ita ma maybe kafin nan Allah ya taba zuciyarta, in ita ne ma da laifin kenan. Allah ya riga ya taba zuciyarta, ta gane cewa wannan abin da na yi ma wani kaza, yau da ce fa ya ga dama fa zai iya duka na, tunda ya fi ni ƙarfi, ya fi ni kaza, is totally ahead of me. Kina fahimta? To in dai har zaka ɗauki wannan step ɗin nan na addini da ya koyar da kai, ya ce a'a, ko ka je ka ɗauki ka yi alwala ka yi sallah, ko kuma ka fita ka bar mata gida, to wallahi zaka samu komai da sauƙi.
Haka ne.
Amma babu a addini ko a gargajiyance ko a maguzance ma aka ce a'a ka dai ka dinga dukan mace. Kin Kina fahimta ai?
Mahaukaci ne.
Saboda ai ba baiwa ka auro ba ai.
Mahaukaci ne yake dukan mace.
Ba baiwa ka auro ba.
Allah sarki.
Wanda kake sa rai ne fa ta haifan ma, kaddara ce ba ku haihu ba, uwar 'ya'yanka ce.
Uwar 'ya'yanka. Haka.
Bare ma a zo a ce kun samu 'ya'ya zuri'a.
Haka.
Sannan kuma ka zo ka buge ta, sannan kuma ka ci mutuncinta idan ko 'ya'yanka ko yau kaddara ko ba 'ya'yanka, ai ba daidai ba.
Ka ci mutuncinta.
Ya kamata ka gane cewa yau in aka kawo aurar da 'yarka aka zo aka ce ga sirikinka can ya juye yana ta ya likaɗa ma 'yarka duka, wallahi ina kyautata cewa a ranar ba za ka iya bacci ba, za ka ji babu daɗi. Kina fahimta? Za ka ji gaba ɗaya babu daɗi, saboda sai ka duba abin da yasa kike ga wasu iyaye suke cewa su yi haƙuri, in suka dawo su yi haƙuri, saboda suna gani zama ne na ibada, kuma rayuwar guda nawa ce?
Ban tare maka numfashi ba.
Na'am.
Zama ne na ibada.
Na'am.
Mun yadda da wannan. Wasu daga cikin iyaye su suke sa yaransu a cikin wani problem.
To.
Ka ce dalili na me?
Me yasa kika ce haka?
Yawwa. Dalili na a nan shine wasu iyaye suna da son duniya.
Na'am. Na'am.
Wasu iyaye ba su da adalci.
Sosai.
Wasu iyaye ba addini ba ne da su. Wasu iyaye ba tsoron Allah ba ne da su. Wasu iyaye ba sa tunanin za su mutu.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Yaya yarka za ka ba mu wani ya je ya dinga dukanta, ya ci mutuncinta, ko kuma ya mata wasu abubuwan da addini bai nuna masa yayi wannan abin a zamantakewan aure ba?
Na'am. Na'am. Na'am.
Sannan yarinyar ta tashi ta zo gida, sannan ku ce mata ta koma ta je ibada ne.
Na'am.
Idan ta shiga halaka fa, misali yanzu,
Na'am.
idan misali yanzu ya mata wani abin da bai dace na a zamantakewan aure, za ka gane, zan gane, masu kallo za su gane.
Na'am, ina jin ki. Na'am.
Ya cutar da 'yar mutane.
Sosai.
Ya cutar da iyayenta.
Na'am.
Ta cutar da kanta.
Na'am.
Sannan idan ya tashi ya ci mutuncinta, ya dake ta, kullum yana mata, kullum yana mata, kullum yana mata, tana haƙuri, kullum yana mata.
Na'am.
Shaiɗan ne ba yake shiga tsakaninsu yake kawo haka ba? Duk ran da ta gaji, idan ta ɗauki hannu ta buga mishi wani abu, misali, sai ta kashe shi.
Ta buga mai wani abu, ya zo da ƙara. To ai
Waye ya saka ta a wannan abin? Saboda iyayenta sun ce ta koma, ba su san me take ciki ba. Masu kallon mu, idan iyayenmu kun zama kuna da cikin wannan masu halin, ku yi ƙoƙari ku rage, kada ku kashe 'ya'yanku da hannunku.
Na'am.
Idan suka je suka yi kisa, su ma kashe su za a yi. Idan suka je suka saba ma Allah, Allah ba zai bar ku ba. Yara amana ne a gurinku. Ba wai ku ce kin yi aure ki je ki zauna a ɗakin ki ba.
Sosai.
Ki je ki zauna a ɗakin ki, gurin ibada ne. Mun yi understanding da wannan, amma ba za ku bari ana zalunta 'ya'yanku ba ku san halin da suke ciki ba.
Na'am.
Ba kwa ba su fuska da za ku zauna su gaya muku mene damuwansu. A yi ƙoƙari a kiyaye. Na zo kanku maza.
Na'am.
Idan har kana jin tausayinta, kana santa, sai ka mata fushi.
Na'am.
Misali, in ta dafa abinci ta kawo, sai ka ƙi ci. Misali, idan ta zo, ka zo ka wajen kwanciya, ita ma ta zo, sai ka ɗan yi haka ta gefe, ka ɗan ƙaurace mata.
Na'am. Ka ƙaurace mata. Na'am.
Kana ɗan kakkama mata kai. In tana maka magana, kar kana sakewa da ita sosai. Idan kana ɗan zama a gida, sai ka ɗan fita, ba don komai ba, saboda ka hukunta ta. Da ruwan sanyi za ka dafa ta, yadda ka san dutse haka za ka dafa shi da ruwan sanyi a hankali. Ita da kanta idan ta zauna ta yi tunani, za ta yi da na sani, ta ce mene wa mijina, mijina baya min kaza, mijina yana da zuciya mai kyau, mene wa mijina ya yi fushi?
Za ta yi laushi. Baya cin abinci na? Na'am.
To abin zai dame ta, za ka gani a idonta. Mu mata muna da rauni, idan muna son abu, idan muka yi fushi ko ya ɓata mana rai, da wuri muke ake kallo.
Sosai.
To za ta zo da kanta ta ce maka kai haƙuri, sai ka nuna mata me kika mun, biki mun komai, ka ɗan mata irin yangan nan naku na maza. Ka nuna mata ba komai. Haba mijina, ka mun kaza, ka mun kaza, ka yi kaza, ai ba daɗi, na dafa maka abinci baka ci ba, waye waye, kika ɗan mishi kalamai mai daɗi. To sai ka nuna mata. Bayan ta nacewa, ta nacewa, sai ka ce mata abin da kika yi kaza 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 kaza, Ban ji daɗin shi ba.
Ban ji daɗin shi ba.
Idan har ni mijinki ne, aljanna na yana kafanki, to dan Allah dan Annabi na umarce ki, tunda bai saba ma Allah subhanahu wata'ala ba, kar ki ƙara mun.
Na'am. Na'am.
Shikenan fa an samu zaman lafiya. A yi ƙoƙari a kiyaye. Ibrahim Gwamna, wani shawara zaka ba wa maza masu dukan mata?
Na'am. To gaskiya shawaran da zan bayar shine ba ɗabi'a ba ne mai kyau ba.
Haka.
Duk wanda yau aka ce yau kaddara ita ne take saba maka, a ce yau ita ne take maka laifi, akwai hanyoyi da yawa da ake sulhu wanda ba sai wani ya ji ba. In kuka ja, kuka ja, kuka ja, abin yaki, sai ku involving iyaye a cikin tafiyan. Amma ba addini bane ba. Babu wani addini ko wani shari'a ko a'a da aka ce yau in matanka ta yi maka, the only way da zaka ladabtar da matanka ta maka laifi ka sa hannu ka buge ta. Babu wani koyarwa da ya koyar da haka.
Sai dai ƙaurace.
Ko ba gaskiya ba? Na ɗaya, ko hanyoyi da yawa zaka iya ƙaurace mata. Na biyu, zaka iya ka haramta ma kanka abincin, sai ka dawo ai abinci ma ka kawar da kai ka ce ka koshi. Na uku, akwai hanyoyi da yawa. In ka ga cewa duk kai wannan taki, sai ka zaunar da ita, ka bari tsakiyar dare ka tashe ta. Ko taki ka ce yi haƙuri.
Tsakiyar dare tana
Eh, tsakiyar dare ai a lokacin za ku yi sulhu ne, lokacin ko ina yara sun yi bacci, misali kuna da yara. Hankali lokacin, a lokacin ne zaka sa magana, duk abin da ka gaya mata za ta zo in ta tashi kwanciya za ta yi tunani akan abin da ka gaya mata. Wace kaza, wace kaza, wace kaza. Kin ga zaman ibada muke yi. A koran da za a zaunar da ke, a zaunar da ni, a ce ki karanta, kowa ya faɗa irin zamantakewar da muka yi, a ba kowa littafin shi ya karanta da kansa. Ki haƙuri, in akwai wani abin da nake yi maki na sa na banda ba kya jin daɗi, sai ki yi man bayani in gyara. Zan yi ƙoƙarin gyara. Ni ɗan adam ne, zan iya daidai, zan iya kuskure. Amma inda kike yi min haka kaza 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 ba daidai bane. Duka fa muna rufa ma juna asiri ne. Inda nake da haƙƙi a kanki, haka kike da haƙƙi a kaina. Inda kike neman aljanna a wurina, ni ma fa in na kyautata maki, ni ma Allah zai iya bani aljanna sanadiyanki. Saboda ba wanda ya san menene zai yi Allah ya karɓa. Zai iya yiwa kyautata ma 'ya'yanka da kake ne, sai Allah ya ji ya ce kai wannan yana tausayin wannan 'ya'yan nasa, sai ya baka aljanna. Zai iya yiwa sanadiyan matanka ne, zai iya yiwa sanadiyan iyayenka ne, zai iya yiwa sanadiyan wani ne akan hanya da zaka yi mai wani abun taimakawa, sai ga Allah ya baka aljanna. Ni haka na ɗauke inda ta tarbiyyantar da kaina, inda mata take neman aljanna a wuri a ƙarƙashin kafana, ni ma haka nake nema a wurinta. Kina fahimta ai? To shi sa ni ina ga cikin ikon Allah ina samun saukin wasu abubuwan sosai. Yau za ta iya man abu, zan zo nan da ita. Sanadiyan haka ma shikenan, sai kafin ki sani, ni ina da wani ɗabi'a wanda duk sanda na san cewa ko na yi mata laifi ko a'a, ta min wani abin da ban ji daɗi ba, to zuwa nake in samu wani abin da na san cewa ina so ko tana so sosai, sai in so mata. Ina zuwa zan ce abu ga abu kaza bane da na so miki, ko da tana fushi, sai ta ce ta gani, zan ce haba wace kaza, in kira ta da suna. Ina da sunaye mai daɗi da nake kiranta da shi.
Su ya galibi.
Kin gane? Sai in gaggaya mata maganganu masu daɗi.
Ɗan gaya mana ko ɗaya.
A'a, wannan ai sirri ne kuma.
Zai yi?
A'a, ai ba abin da zai yi. Akalla a to kowa ya je, ba makaranta bane ba, kowa ya je ya koya. Karan ba da satan ansan nawa kuma a zo kuma nawa ya fara samun abin nan, gwandan dan tattara nawa. Alhamdulillah, akwai hanyoyi da yawa da ya kamata. Su mata ai suna da zuciya mai rauni sosai.
Haka.
Magana ɗaya, biyu, Shawo kan na nan da shi sa nace kin ga tsakiyar daren nan, a lokacin zaka sa sense a cikin kwakwalwanta, sai ta zauna ta yi nazari, sai ga washe gari da kanta za ta ce to ka yi haƙuri, in Allah da ni ma zan kiyaye, amma fa kai ma ka kiyaye.
sauri ne.
Kina fahimta ai? To shine.
Haka, Allah ya sa mu dace.
Amin ya rabbi.
To masu kallon mu, kun ji babban bako na ya faffasa mana maza masu dukan mata. To ni ma dai shawara na kun ji, sai ku yi ƙoƙari ku yi hattara, ku yi ƙoƙari ku yi nazari a kai. Sannan kuma ku sani mata suna da rauni, ku sani mata da sauƙi za ku same su kansu. Idan ta ɓata maka rai, tana yin wasu abubuwan da baka so, ka kyautata mata. Zuciya yana son mai kyautata mishi.
Sosai sosai.
Za ka ga duk wasu abubuwan za ta daina idan kai mai zafin zuciya ne. Ba za ma ka dake ta ba, za ta maka biyayya saboda zuciya yana son mai kyautata mishi. Idan ka tsinci kanka mai hali haka, ka yi ƙoƙari ka kiyaye, saboda wata rana idan baka daina ba, za ka je ka taɓa 'yar mutane ka kashe ta. Wata rana ita ma idan abin ya ishe ta, za ta iya kai hannu da wata kashe ka. Kaga dukan kun yi biyu babu, kun sa iyayenku a masifa, sannan kuma 'ya'yanku a masifa. To masu kallon mu, a duka duka muka kawo ƙarshen wannan shirin namu na Duniyar Soyayya, tare da ni mai gabatar muku a kullum naku Salma Shehu, nake cewa ku huta lafiya.
Ya sa kika kama ni, gashi na kamu, kullum batun ki a baki na. Oh, ke kika gyara ni, sannan kika saita ni, kika canza ni, ciza damina. Ke kika nuna ni, sannan kika saida ni, kika ce ba wanda kike so sai ni, sai ni, sai ni. Na gode, oyo, na gode, na gode, na gode miki, ciza damina. Ciza dani, ciza dani.
Wato bari in ba ku wani labari.
Wallahi santi gaye ne.
Wallahi santi ne.